Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar musulmi. Ina so na yi ɗan tsokaci akan bayanin da na ji Naziru Sarkin Waƙa ya yi akan Mama Tambaya game da maganar da ta yi a BBC da raddin da Ali Nuhu ya yi mata da Falalu Ɗorayi, da ni kaina ma a page ɗina na mata raddi. So maganar gaskiya ita ce, tabbas Mama Tambaya uwa ce, ko kuma mu ce kaka a wajenmu. So amma shi girman mutum ya faɗi gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gama magana, ya ce alamomin munafiki guda huɗu ne. Idan ya yi magana ya yi ƙarya, ko a amince masa ya saɓa, ko a yi husuma da shi ya mai da abin da ya wuce abin da aka yi masa, da sauran misalai da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kawo. Kana maganar an cinye mata haƙƙi, Naziru. Ba gaskiya ba ne ba abin da ka faɗa. Saboda ni producer ne, kuma na san furodusoshi abokan aiki na da suke kyautatawa mutane. Yanzu kamar shi Ali Nuhu, kwanan nan ya yi fim ɗinsa Alaƙa. Ta zo set ɗinsa ta yi ma aiki, ya ba ta 40,000. So 40,000, wani aikin gwamnati take? Ita ba ma'aikaciyar gwamnati ba ce aka kore ta? Albashinta nawa ne a wata? Kuma in ta je tun safe awa nawa take yi? Sai fim, fim da yake shi aka raina. Kar ka manta ba, kai ko kai ba ɗan fim ba ne ba, ka san labarin fim. Kai mawaƙi ne na sarakai, amma wanka ɗan fim ne, kuma ya san yacce ake fim. Akwai wanda zai zo fim ya yi scene ɗaya, akwai wanda zai zo ya yi scene biyu, akwai wanda zai zo ya yi scene uku, akwai kuma wanda zai ja fim, wato shine jarumi ko jaruma. So maganar gaskiya, ku daina yanke hukunci akan abubuwan da ba ku sani ba. Irin wannan yana kai ga mutum ga haɗari a cikin rayuwarsa da zubewar mutunci da zubewar girma. Haƙiƙa ka raina mutane a yanayin maganarka, kuma ka faɗi abin da ba daidai ba, duk da cewa wataƙila kai iya abin da ka fuskanta kenan. Amma shi faɗin alkhairi a magana ya fi kawo alkhairi a zamantakewa, rayuwa da girmamawa da daraja. Sannan maganar da kake yi na akwai matan da ka sani suna biyan kuɗi a sa su a fim ko a neme su a fim, wai iyazu billahi, ban san wannan ba yanzu gaskiya. Ba wata yarinya da ta isa ni a matsayina na producer Alhaji Shishi ta ce na neme ta na ce zan sa ta a fim. Babu ita, ko wace ce. Kuma ba wata yarinya da ta isa ta ce na ce ta kawo kuɗi zan sa ta a fim. Haka kuma sauran abokaina producers. Yanzu kamar irin Abubakar Bashir Mai Shadda da ya fi kowa yawan fina-finai a wannan lokacin. Ban san wata yarinya da ya ce wai ta kawo kuɗi ya sa ta a fim ba, ko wani makamancin haka. Kuma yana biyan su kuɗi fiye da yacce ake biyan su. Haka ni ma haka. Haka shi Ali Nuhun da ka ce, haka Falalu Ɗorayi. Duk mutane ne waɗanda a masana'antar fim idan kai musu fim suke biyan ka kuɗi fiye da yacce ake biyan ka. So da Allah dan Annabi mu daina zuwa muna faɗar kawai abu saboda mu nemi shuhura ko kuma mu nemi godiyar mutane ko dai wani abu. Ita wannan matar bata girmama tsufanta ba, bata girmama shekarunta ba. Ɗan fim shi ya cika mata kuɗi ta sayi gida. Ɗan fim shi ya ba ta kuɗi, shi ya ba ta guri ta zauna. 'Yar fim ita ta kyautata mata ta yi kuka. Tana da 'ya'ya, ta ce tana da jikoki. Yacce take misalta, yanzu tana magana ma akan maganar lokacin da suka fara fim suna zuwa Kaduna. In suka je Kaduna Friday ba za su dawo ba sai Monday. In suka je kawai da an ba su abinci lokacin da suka je, shikenan, ba za a ƙara ba su abinci ba. Idan haka ne, me yasa ta yi fim ɗin? Kuma me yasa take ɗaukan ƙafa daga Kano zuwa Kaduna? Kaga a maganganun ba gaskiya ba kuma adalci a cikin zance. Shi girman mutum da cikar darajar mutum shine ya faɗi alkhairi. Ya faɗi alkhairi, ya faɗi alkhairi. Kar ka ɓoye alkhairin da aka yi maka ka faɗi sharri. Kuma fim ɗin da ta shiga, ta ce daga set ɗin da take an bata 2,000.